Tare da sallama mafificiyar kima da kamala, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Sannu da arzikin sake jibantar lamarin juna ta cikin shirin Iya Ruwa da 'yan magana kan ce fidda kai. Shirin da ya saba wa 'yan siyasa daga jam'iyyu daban-daban damar shigowa ruwan tare da baje kolin ra'ayoyinsu na gashin kansu kamar yadda yake kunshe cikin daftarin kundin tsarin mulkin ƙasar nan. Sashin nan na 39 da ya ba kowane ɗan ƙasa damar tsoma baki akan dukkanin wata sabga da yake ganin ta shafe shi. Muddin dai zai yi hakan bisa mutuntawa ya kana da kare mutuncin juna tare da sanin cewar daga inda damar ka ta tsaya daga nan ta ka ta fara. Mu ma kuma lokaci zuwa lokaci mukan gwada cin gajiyar sashin nan na 22 da ya ba mu dama a matsayin mu na dirka ta huɗu da ke tallafe feniya da tsarin mulkin demokuraɗiyyar wannan ƙasa. Aminu Umar Hotoro ne yake farin cikin kasancewa da ku a daidai wannan lokaci tare da yin fata da rayan Allah ya sai tara samu kan furta gaskiya ko mai ɗacinta ko da kuwa a karan kanmu ne. Ya Allah, karka ba mu ikon shakka ko shayin dukkanin wani bil'adama da baya shayinka, ka sa mu kammala an tsoron kaya a cikin ruwan nan ba tare da mun yi arba ko da ɗan kada ba. Kawai zuwa wannan ƙarami dai batun da 'yan ƙasa suka fi tattaunawa a da'irar siyasar wannan ƙasa bai wuce yadda watankiya ta ɓarke a zuwar majalisar dattawan ƙasar nan ba tsakanin shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio da sanata Natasha da ke wakiltar Gombe ta tsakiya. Lamarin dai ya janyo har shugaban majalisar ya umarci ɗaya daga cikin masu yi wa sandar majalisar hidima da ya fitar da sanata Natasha daga zuwar majalisar. Gidan talabijin na AIT ya rawaito cewa rikicin ya samo asali ne lokacin da mai tsawatarwa majalisar sanata Muhammad Monguno ya shaida wa 'yan majalisar cewar sanata Natasha ta ki amincewa ta koma sabon kujerar da aka ware mata, a domin haka ne janyo cece kucen. Mai tsawatarwa ya ƙara cewar dalilan da ya sa aka bata sabon wurin zama shine domin cike gurbin da wasu 'yan majalisu guda biyu suka samar bayan barin jam'iyyar hamayya zuwa mai mulki ta ƙasa. To sai da ita kuma sanata Natasha bata amince da hakan ba, haka kuma bai yi wa shugaban majalisar dattawan daɗi ba, inda ya hana ta magana bisa dalilin cewar tana magana ne daga kujerar da ba tata ba. Rahotanni da sun ce sanata Natasha wadda ta fusata tana zargin Akpabio da ƙoƙarin rufe mata baki da manufar hana ta damar ta ta magana a zuwan majalisar. Ta ƙara da cewar babu abin da tsohon gwamnan jihar Akwa Ibom zai iya yi mata da ya wuce dakatar da ita daga zauren. Natasha ta kuma ce ko da ma an dakatar da ita to za ci gaba da bautawa al'ummar Kogi ta tsakiya da suka zaɓe ta da ma sauran matan Najeriya. A don haka ne sanatan ta ƙara da zargin sanata Akpabio cewa yana nuna mata wariyar launin fata. Sai dai kuma ƙoƙarin masu yi wa sandan majalisar hidima na ɗauke ta daga kujerar da ƙarfin tuwo bai yiwu ba sakamakon hanawa da wasu sanatoci suka yi. Wannan dai ba shine karan farko ba da ake samun irin wannan 'yar tankiya tsakanin 'yan majalisar da shugaban majalisar dattawan. Ko a watan Yunin shekarar 2024 sai da shugaban majalisar dattawan ya fito a bainar jama'a ya nemi afuwar sanata Natasha bayan ya fuskanci suka ga 'yan ƙasar nan bisa hantara ta dai a wani zama a zauren. A baya bayan nan ma dai sanata Akpabio ya sa 'yar majalisar dattawa da ke wakiltar babban birnin tarayya Abuja ta fusata har ta fice daga zauren bisa zargin cewar suna ƙoƙarin rufe mata baki. 'Yan Najeriya dai da dama dai a shafukan sada zumunta na zargin shugaban majalisar dattawan da rashin iya magana. Iya magana kenan da siyasa da tuni jagoran jam'iyyar NPP kuma shugaban ɗarikar Kwankwasiya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya shiru a kai, har ma yake faɗin koge zau jam'iyyar NPP ce za ta kayar da dukkanin jam'iyyun siyasa zaɓe mai zuwa. Sanata Rabi'u Musa Kwankwason dai ya bayyana haka ne a wajen taron kwamitin zartarwa na ƙasa na jam'iyyar NPP da gudanar a babban birnin tarayya Abuja. Tsohon sanatan ya kuma soki gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, yana mai cewar 'yan Najeriya na fuskantar matsin rayuwa fiye da yadda aka taɓa gani a baya. Ya ƙara cewar talauci ya yaɗu a ko'ina a ƙasar nan da kuma matsalar rashin tsaro, sannan gine-gine da ababen more rayuwa suna ta lalacewa. Ya ci gaba da cewa babu alamun ganin gyara a waɗannan matsaloli daga gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, a saboda haka tilas karɓa mulki a lokacin sauya ludayi a cikin ɗau. Aya cewa kuma idan ka ji makaho ya ce a zo a yi wasan jifa, to ko shakka babu yana tsakiyar duwatsu ne, duba da irin ɗimbin magoya bayan da madugun ɗarikar Kwankwasiyan yake da su ba ga iya matasa ba, da lokaci zuwa lokaci akan jiyo madugun na kiransu a koda yaushe, hatta dattawa alawa irin ta da a dandamalin siyasar wannan ƙasa irin su dattijo Dan Juma da Ma'akwa faɗi suke yi. Madugun fa ba shi da sa'a a dandamalin siyasar wannan ƙasa.
Duk wani wanda yake mafarkin zai iya zuwa yi kulla yi cuɗa yi wata duk shegantaka, wallahi Allah Kwankwaso ya sha gabansa. Ko kuma mutanen Kano sun riga sun gane wahalar da suka fita, ba ma fatan a ƙarƙashin su a sake maimaita irinsa. Kano gaba ɗaya dama ta shi Kwankwaso ce, domin mutumin da ya je ya ɗauko wata jam'iyya wacce in ma da an yi ta ba a santa ba, ya zo aka wata 6 Kawai izo ika da gwamnati ikore ta fata-fata, suka dinga kame-kame suna ƙin Allah. Saboda haka gayye kwaran da hamani ba su da wani abin da za su nuna ƙwaya ɗaya sun yi wa Kano. Na ƙalubalance su. A yau mutum dubu nawa, 7,000 sa'i guda izo tun bai ma san gwamnatin ba, mutum 7,000 ya zo ya fara biya Abba. Saboda haka duk wannan alheri Allah ya ai ina ganinsa.
Dattijo Dan Juma da Makwa da ya ga siyasar jiya yake ganin ta yanzu, ko muke masa fatan ganin ta gobe. Alherin Abban Kana wanda Dan Juman ya zo yana faɗi ne ya sa a koda yaushe gwamnan ke shan yabo daga bakunan 'yan siyasa, ba ga iya 'yan siyasar ba, hatta al'ummar gari faɗi suke waldan Abba. Hakan ce ta bazamo da matashi na Fiyo Ibrahim Sharaɗa na jami'ar NPP Kwankwasiyar ya shigo yana yabawa gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf a madadin al'ummar garin Rimin Zakara bisa sahalewar da majalisar zartarwar jiha ta yi na gina musu asibiti a garin.
Allah mun gode da ka bamu gwamna haziki mai ƙaunar al'umma mai jin kansu, Alhaji Abba Kabir Yusuf. Domin mai girma gwamna ba shi da buri da ya wuce ya ga ya taimaki al'ummar jihar Kano, ya sauke nauyin da yake kansa. Yanzu kalli abin da ya faru a Rimin Zakara. Yanzu a zaman majalisar zartarwa a makon nan, mai girma gwamna ya sahale a ware miliyan 284 da wani abu a je a gina musu asibiti domin a inganta garin. Mai girma gwamna, wannan al'ummar gari su ne maka godiya, su ne maka fatan Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya maimaita mana shekarar 2027. Akwai wasu alamomi da suka tabbata na cewar mutum mai nagarta. Mai girma gwamna ya cika, saboda idan ya alkawari baya sabawa. Yanda aka bashi amanar Kano bai ci ba, yanda zai yi magana ba zai yi ƙarya ba. To mai girma gwamna ya samu hali na nagarta, hali na mutane masu ɗabi'a ta gari, wanda haka ake son shugabanni su kasance, su zama irin Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, irin jagoranmu Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Wallahi ko makiyinmu da ya kai ƙarshe ƙololuwa a ƙiyayyar mu, ba za ka ji ya ce Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi alƙawari bai cika ba, ko jagoran mu ya yi alƙawari bai cika ba. Don haka wannan ita ce ɗabi'a ta Kwankwasiya wacce muka siffantu da ita. Dukkanin waɗanda suke wannan tsari, mai girma jagora yana tabbatar musu da cewa duk wanda yake da mukami, yake da wata dama a hannunsa, lalle lalle je ya taimaki al'ummar da yake shugabanta. Kamar yadda jiya muka zauna da mai girma shugaban karamar kuma birni da kewaye, Honorable Salim Hashim Gwangwazo, super chairman, chairman ɗin birni kuma chairman ɗan birni, domin shine chairman ɗaya da yake da sarki a karamar hukumarsa, sarki malami bafadan Allah, khalifan Tijjaniya, mai martaba Muhammadu Sanusi na biyu.
Alamar roƙon na Nafi Ibrahim Sharaɗa ya cewa kuma suna bisa layi, la'akari da yadda dattijo Yishau Baban Naira Talakwaɗi daga yankin karamar hukumar Warawa ya zo yana roƙon jagorin yankin su da siwa Allah da annabin rahama su dawo su tallafa musu da ayyukan raya ƙasa, duka fa bayan ya gama yabo ga gwamna bisa tallafawa ɓangaren ilimi da yake yi a koda yaushe.
Zan yi wa gwamna godiya akan inifan da ya raba wa yara ɗalibai 'yan makaranta. Allah ya ƙara girman kujera, Allah ya kare shi daga dukkan sharrin masu sharri. To na biyu kuma zan yi magana a kan wakilinmu na Dawaki da Wara, Barista. Tunda muka tura shi wakilci, mu dai ba ma ganin abin da muka tura shi a kai.
Amma wasu kuma suka ce suna ganin ayyukan da yake yi a wannan yanki naku sosai.
To ai waɗanda suke gani, to mu ba mu san su ba wanda suke gani. Mu dai mu ne gihirin siyasa, mu ne a ƙasa, mu ne akwatu, mu ne zaɓe, mu muke sa a yi zaɓe. To saboda haka mu ya kamata a ce in zai wani aiki za mu gani. To ba mu ga infamin ɗinsa ba, ba mu ga hanyarsa ba, ba mu ga asibitinsa ba, ba mu ga makarantarsa ba. Sai kwamishina Ɗan Juma Yankatsare. Saboda haka mu dai wani ɗan siyasa na Warawa, mu dai a ce ana da kwamishina kamar mai wakiltar Dawaki da Wara, amma tsakani da Allah mu ba ma ganin komai a tare da shi.
Su ragowar jagoranku a wannan yanki naku ba sa tallafa muku?
Eh, ragowar jagororinmu tsakani da Allah akwai masu taimaka mana, kamar ciyaman Lamido ina yin bakin ƙoƙarinsa, kamar wani yaro kamsila na mazaɓar Tanagar Adam, gaskiya shi ma wannan da wuya kai masa kuka gwargwadon halin yadda zai iya bai hari mana ba. To saboda haka babban ƙorafin mu dai shi wannan barista da Ɗan Juma ba ma ganin komai a tare da su, sai dai mu ji. Kuma dangane da tallafi da gwamnati take bayarwa, to ina kira da ciyaman isa ido tsakani da Allah, ko ƴan kwanta kwanta muke haɗuwa da su ko me muke haɗuwa da su, wannan fa abu baya zuwa ƙasa. I duba CRC, i duba Lafiya Jari, i duba Property. Saboda haka mu dai 'yan siyasa ƙasa ba ma ganin wannan abu, sai dai mu ji an ce a rediyo an bayar, ba mu san wanda aka baiwa ba.
Saboda haka muna ƙorafi ga wannan.
Kana nufin ka ce a yankin ku na Tilar Kwaɗi ba wasu al'umma da suka amfana?
Wanda ya amfana ban san shi ba. Saboda haka in kuma da wanda ya sani ya dawo kamar gidan rediyo kamar yadda na zo ya faɗa. Bayan haka kuma wannan hanya tamu da na sha kuka a kai daga Tanagar ta biyo ta Tilar Kwaɗi ta zo Abasawa da ke ƙaramar hukumar Gezawa, muna kira da mai girma gwamna da kuma hinan raya karkara, da Allah da Annabi a dube mu akan wannan hanya. Daman takardar mu dai tana ofishin kwamishinan raya karkara. Saboda haka muna fatan za a duba mana wannan hanya da gaggawa.
Gusawar Shehu Baban Naira kafin Tattalan Kwaɗin ke da wuya, sai ga Nasir Isyaku BC, shugaban ƙungiyar mahautan Kwankwasiya, ya bullo yana yaba wa gwamna bisa ayyukan da yake yi wa Kanawan Dabo, har ma yake cewar gwamnan ya raba bakin 'yan adawa da aikace-aikacen alkhairi.
Yau mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf godiya da irin abubuwa da yake tahowa da su na aikace-aikace daban-daban. Ita wannan gwamnati da tun da aka fara ta, duk da ƙalubale, magauta, makiya, mahandama, mababakerai suka yi wa Abba Kabir Yusuf, amma Allah ya tsare shi. Aikace-aikace ba a fasa ba, ba a daina ba, ba a tsaya ba, ba a saurara ba. Kullum aikace-aikace ake. Kowace lokal gama kaji wannan dan majalisa yayi kaza, wannan dan majalisa yayi kaza, haka ciyamomi kaji wannan yayi kaza, wannan yayi kaza. Duka aikace-aikace tun da gwamnati nan ta aikace-aikace har yanzu.
An ce dama dan tuwon gobe ake wanke tukunya. Waɗannan aikace-aikace da masu riƙe da madafun iko a gwamnatin Kwankwasiyyar ke yi, kuna ganin kamar ruwa ne na wanke tukunyar da za a sake ɗora sanwar gobe?
Insha Allahu rabbi, ai wannan ma ba ma wani tantama, ba wani tunanin ma akwai wata gwamnati da za ta zo ta yi wa wannan gwamnati wani abu. Gaba ɗaya ma ni ba ma na tunanin in dai mutum mai abu ne ba kan ma ka tuna wani wai zai zo ya karɓi wannan gwamnati ko zai zo da wata magana da me zai kushe wannan gwamnati, da me zai zo ya faɗa wa mutanen jihar Kano masu hankali da tunani, me zai faɗa wa mutane su zaɓi wani ba Abba Kabir Yusuf ba. Tun da waccan gwamnati ta kafu har ta kare a cikin bala'i aiki, daga rushe-rushe sai ƙwace, sai da makabarta, sai da labuka, sai ƙwace gonakin mutane. Mu kanmu an ƙwace mana wuraren mu guda biyu, an ƙwace mana abbatuwar mu ta Challawa, kaninsa aka ce an sawa naira miliyan 50, kanin Ganduje. Nan kuma an tashe mu abbatuwa, a yanzu ma a raɓa muke. Saboda haka banda wannan abubuwa an ƙwace mana kasuwar Kurmi, mu mahauta. Saboda haka wannan ko tun da ta hau yana hawa ya ya hana karɓar komai na wani wuri ko a sai da wani fili ko wani abu, isoke harazai daban-daban daban ta yan adadin sau ɗin nan da aka ce duk mutumin da jarinsa bai kai naira 30,000 ba ka biya wani alherai da me zaka kama.
Kamar kumba kuma kamar katanta, irin wannan yabo da gwamna yake ci gaba da sha ne idan su ne kwamishinan yaɗa labarai na jiha yake sha ta bakin Salisu SP Sani Mai Nage, mai baiwa gwamna shawara akan shugabancin jam'iyyu na mazaɓu na jihar Kano baki ɗaya na sa kai.
Ya ba mai girma kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano, Honorable Ibrahim Abdullahi Waiya. Mai girma gwamna, wannan bawan Allah shugabannin mazaɓu sun wakilce ni in zo in yaba masa bisa ƙoƙari da yake yi na yaɗa ayyukan da kake yi, na kuma haɗa kan 'yan jam'iyya da kuma taimakon 'yan jam'iyya da masu magana a kafafen yaɗa labarai. Bisa wannan suka wakilto ni in zo mu yaba masa kuma mu masa godiya, kuma mu sanar da kai cewa mai girma gwamna, addu'ar da shugabannin mazaɓu suke na Allah yanda zuciyarka take da kyau, Allah ya haɗa ka da kwamishinoni irin ka domin Kano ta samu ci gaba. To ga guda ɗaya ka samu a halin da muke ciki a yanzu, domin ni dai a iya sani na ba a taɓa samun kwamishina na yaɗa labarai a jihar Kano da ya zo da tsare-tsare yake taimakon 'yan jam'iyya yake kuma yaɗa ayyukan da mai girma gwamnatin ka take gabatarwa irin wannan kwamishina Honorable Ibrahim Abdullahi Waiya. Muna godiya a gare shi. Mai girma gwamna, ka samu abokin aiki, kuma muna kira ga ragowar kwamishinoni, dan Allah dan girman Allah ku waiwayi abin da ko ku kalli abin da shi wannan kwamishina yake yi, kuma ku zo domin a dafa mai girma gwamna domin jihar Kano ta ci gaba.
Salisu SP Sani Mai Nage yaban nashi zai ne gabar da kwamishinan yaɗa labaran ke ci gaba da tiritiri da ayan jam'iyyar NPP da masu magana a kafafen yaɗa labarai, ba ga iya ayan jam'iyyar tasu kaɗai ba, hatta ayan jam'iyyar adawa faɗi suke cewa kwamishinan ya yi abin a zo a yaba, duba da yadda ayan jam'iyyar adawar suka dunkule wuri guda a ƙungiyar nan ta Gauta Club. A lokacin da kwamishinan yake rantsar da kwamitin rikon ƙungiyar ta Gauta Club, an jiyo shi yana faɗin cewar wannan haɗin kai fa zai kawo ci gaba da canza taswirar siyasar wannan jiha, musamman ma a kafafen yaɗa labarai.
Wannan shugabanci da aka samar, wanda kuma ni na sa hannu a kan takardun, ba na sa hannu ba ne a matsayin kwamishina na yaɗa labarai da al'amuran cikin gida a madadin gwamnatin Kano. A'a, na sa hannu ne a matsayin Grand Patron na Gauta Club da aka naɗa. To A matsayina na Grand Patron, wanda yake a matsayin kaka kenan na wannan Gauta Club, na da dama da zan sa hannu a kan takarda ta naɗin shugabanni na riko. Don kada wasu su tafi kuma suna yaɗa labaran cewa gwamnatin Kano ce ta ma naɗa Gauta Club. Ba gwamnatin Kano. Ni aka naɗa a matsayin Grand Patron. Kuma su ne suka sani. Kuma zan aiki ne a madadin damar da aka bani. Kuma a tsari na doka na ƙungiya a Najeriya wanda yake ƙarƙashin abin da ake cewa trustee organization irin wannan, akwai provision ko dama ta naɗa mutane da ake cewa trustees ko chairman board of trustee ko grand patron. Dukkan waɗannan suna da dama a tsari na dokar Najeriya da za su iya yin naɗi a abin da ya shafi gudanar da ƙungiya. To a wannan matsayin zan yi, kuma ni ma dama ɗan Gauta Club ne. A wannan shugabanci da waɗanda su suka zauna suka samar da shugabancinsu, wanda Allah shaida ne ya sani cewa ko hanyar wajen ban je ba inda ake gudanar da taron da suka zauna da kansu suka samarwa da kansu shugabanci. Takarda kawai aka kamun cewa ga abin da suka yi a matsayin shugabanci. Kuma dama so muke mu ba da dama da za a yi abu bisa tsari ba tare da wai gwamnati ta shigo ta ce ga yadda za ta yi ba. Ba ma buƙatar wannan, saboda dandali ne na yan uwantaka, dandali ne na zumunci, dandali ne na son juna, ba wai dandali ba ne na tursasawa. Kafin a ce wannan dan NPP ne, kafin a ce wannan dan APC ne, ko wannan dan PDP ne, ko wannan dan APGA, ko wannan dan PRP, sai an fara ce masa mai dan Kano. To mu a 'yan Kano muke, a haka kuma muka taho, mu 'yan Kano ne, kuma muna da dama da hurumi da zami duk abin da ya shafi ci gaban Kano, kuma wasu tsirarin mutane ba za su hana mu yin wani abu da muke so ba. Yau wannan shine kawai dalili. A list ɗin da nake da shi akwai Alai Hamisu Dan Wawu Fage, wanda aka zaɓe shi a matsayin ciyaman na wannan ƙungiya na Gauta Club. Ina amfani da wannan dama da sunan Allah mai rama mai jin kai in ba shi takarda ta wato kama aiki ko ta nadi a matsayin ciyaman na Gauta Club na
Ya cancanta.
Kwamishinan yaɗa labaran na kammala jawabinsa sai sabon shugaban ƙungiyar na Gauta Club, Alhaji Hamis Danwawu Fage, ya kada baki ya ce zai dukkanin mai yiwuwa wajen haɗa kan 'yan siyasa masu magana a kafafen yaɗa labarai.
Wannan taro na yau ina ganin ba a taɓa yin irinsa ba, kuma ana yin sa ne a ƙarƙashin shugabancin wannan kwamishina haziki, wanda shi ya ƙirƙiro wannan tafiya, aka haɗa kan 'ya'yan jama'iyyu wanda suke shiga kafafen yaɗa labarai. Saboda haka a gaskiya muna godiya da wannan, kuma insha Allahu mai girma kwamishina, duk wanda ka gani a wannan tsari da wanda suka shigo da wanda ma ba su shigo ba suna tare da kai, kuma Allah yana tare da wannan tafiya. Kuma muna ganin cewa in Allah da kwamishina ya yi alkawari zai haɗa kan mutanen Kano masu shiga rediyo da wanda ma ba sa shiga rediyo. In Allah yadda za a samu haɗin kai, za a samu zaman lafiya a cikin jihar Kano a wannan tafiya da ake ta siyasa. Kuma mai girma kwamishina, mutane suna ta bugo waya sai ake dama kuna da irin wayannan boyayyin mutanen amma ba a fito da su ba. Saboda haka Allah ne ya bashi hikima, ya bashi fikira, ya sa aka ya gayyato mutane ya zo domin a kaddamar da wannan kwamiti. Saboda haka bayan wannan kwamiti da za a kaddamar, kuma kwamishina yana da burin cewa za a taimaka wa duk 'yan jama'iyyu gaba ɗaya ko na ina ne. Kuma bayan haka in Allah da bayan an gama kaddamarwa kuma za a kafa kwamitoci wanda za su zo su tafar da wa'annan. Akwai kwamitin discipline, wato na ladabtarwa, wanda shine zai fara zuwa daga farko, wanda duk mutanen da suke shiga rediyo wayansu a kama su, wayansu zo su yi wayansu maganganu. Saboda haka mu ma victim ne, an kama mu an kai mu Abuja, mun daɗe Abuja wajen sati 3. Aka ce in an yi zaɓe muna nan a waje ba za a yi zaɓe lafiya. Saboda haka in Allah yadda wannan kwamishina kafin ya ban nan ko kuma Allah ya kawo wani dama ya ƙara ci gaba, muna masa fata in Allah yadda za a samu haɗin kai.
Shugaban kwamitin riko na ƙungiyar Gauta Club kenan, Alhaji Hamisu Danwawu Fage. Dole ɗin mu koma layin masu yabo da son barka da salon mulkin Alhaji Abba Kabir Yusuf da ko da yaushe yake shan yabo daga bakunan al'umma. Shugaban ƙungiyar nan ta Kwankwasiya Project Monitoring, Nafi'u Lawan Limawa, bullowa yana faɗin barewa ba ta yi gudu ba ɗanta ya rarrafe, la'akari da yadda kwamishinan bibiyar ayyukan gwamnatin jihar Kano, Honorable Nura Ma'aji Sumaila, yake ɗabbaka irin ayyukan alkhairin da gwamnan yake yi na bibiyar ayyukan gwamnatin jihar Kano domin tabbatarwa an yi su bisa inganci da nagarta.
Yadda al'umma za su mora.
Gwamna Alhaji Abba Kabiru Yusuf, al'ummar jihar Kano suna godiya ƙwarai da gaske yadda aka ɗauke wa 'ya'yan talakawa kuɗin JAMB a jihar Kano. Wannan aiki da kake yi, mai girma gwamna Alhaji Abba Kabiru Yusuf, al'ummar jihar Kano suna godiya da irin wannan ƙoƙari da suka yi. Dama sun zaɓe ka ne domin samun ci gaban jihar Kano. Mai girma gwamna, wannan aikace-aikace da kake na gadojin sama a jihar Kano, wannan ayyuka ne waɗanda suke ba da damar sabinta jihar Kano da mai da ita manyan birane a Najeriya. Mai girma gwamna, wannan ƙoƙari da kake yi, mutanen jihar Kano suna godiya a gare ka ƙwarai da gaske. A nan nake daɗa yabawa mai girma kwamishina na ma'aikatar Public Procurement Evaluation and Project Monitoring, Alhaji Nura Iro Ma'aji, saboda irin ƙoƙarin da yake na zagawa domin duba ayyukan da mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf ya bayar. Wannan kwamishina ya fita zakka, kuma wannan kwamishina ne mai ƙwazo ƙwarai da gaske. Wannan kwamishina ina zagawa sako da lungu don ya tabbatar da ingancin da ayyukan da mai girma gwamna ya bayar a jihar Kano. Mai girma kwamishina Nura Iro Ma'aji Sumaila, wannan aiki da kake yi, wannan ƙungiya ta Kwankwasiya Project Monitoring tana gode maka kuma tana yaba maka da irin ƙoƙarin da kake yi. Duk ɗan kwangilar da aka baiwa aiki, mai girma kwamishina Nura Iro Ma'aji ya zo yake aiki wanda ba shi da inganci, wannan ɗan kwangila a karɓe wannan aiki a baiwa ɗan kwangilar da zai iya, domin so ake a tabbatar da ingantattun ayyuka nagartattu a jihar Kano. Saboda haka wannan kwamishina ya fita zakka a cikin kwamishinonin jihar Kano. Muna godiya ƙwarai da gaske akan irin ƙoƙari da yake yi na wajen fita tun safe ya tabbatar da cewa amanar da mai girma gwamna Alhaji Abba Kabiru ya bashi, ya riƙe wannan amana kuma ya tabbatar da aikace-aikacen nan da ake yi ingantattu ne a faɗin jihar Kano. Muna gode wa mai girma kwamishina Nura Iro Ma'aji da irin wannan ƙoƙari da yake yi domin fito da jihar Kano da kuma riƙe amana mai girma gwamna Alhaji Abba Kabiru Yusuf.
Ficewar Nafi Lawan Lima wayin ke da wuya, sai ga Sani Abdullahi, mataimakin shugaban ƙungiyar mahauta Kwankwasiya, ya zo yana yabo ga gwamnan a kan ayyukan alkhairi da gwamnan yake yi, da yake cewar a tasowa mahauta ba a barsa a baya ba.
Gurguje in zo da daɗa yaba mai girma gwamna irin 'yan fansho tsohuwa da tsoho yau an da ruhinsu. Yau ka ga mutum da ɗan bakwansa a hannu ya toma wuta siyan nama, sai ka je na cewa shi me zai ce da wannan gwamnati da wannan yaro bawan Allah. Ni a waje na ba yaro ba ne ba, amma dattijo ɗan shekara 80 90 ya tura ɗan bunsu yana cewa me zai ce da wannan yaro bawan Allah. In an ce baba wane ne, sai ya ce mai girma gwamna Abba. Ni yanzu gashi ina zaune sai ɗana na ce kai taso, wa me na ji wayan nan tana ƙara, sai na ji gaba ɗaya an tiyo min an fanshona da garatutuna, ba ni da gida, na sai gida, gashi ina zuwa cefane a kan kari kullum, na je da kaina in je in so naman da raina yake so a yanka a dafa mun in ci a cikin kwanciyar hankali. Da ku sai dai da gani a makota. Saboda haka ni na zo a gurguje in yaba mai girma gwamna yadda kasuwancin fawa ma ya daɗa motsa a jihar Kano, saboda 'yan fansho sun samu walwala, kuma gashi kasuwanci ya samu walwala. Kuma ina gode mai girma gwamna ga azumin watan Ramadana nan ya gabato, ba shi da tunani sai illa a taimaka wa talakawa harkar ciyar wannan. Saboda haka mu muna da yaƙinin cewa ma harkar nan ta cewa za a sako mahauta domin su inga kawo nama domin a daɗa daɗaɗa wa talakan jihar Kano.
Makamantan kalaman ne kuma Janaidu Ibrahim Kabo ya zo yana biyawa da cewar gwamnan ya yi popular so ma, dan a yanzu haka shi yake bin Kanawa bashi, ba su suke bin sa ba.
Mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, fasihin gwamna, haziƙin gwamna, dattijan gwamna, karramamme mai daraja. Allah Ubangiji ya saka maka da alkhairi. Mun zo mu yaba maka bisa ɗawainiya da kake yi wa al'ummar jihar Kano ba dare ba rana wajen sauke nauyin da Allah ya ɗora ma. Mune maka fatan Allah Ubangiji ya riko da hannayenka, ya ci gaba da baka ikon sauke dukkanin wani nauyi da yake a kanka. Mai girma gwamna, kana ƙoƙari mutuƙa wajen sauke nauyi da biya wa al'ummar jihar Kano buƙatunsu da suka zo da shi, domin kai sarkin share hawayen al'ummar jihar Kano ne. Mune maka jinjina ƙwarai da gaske, domin an ce yaba kyauta tukwici. A gwamnatin baya APC jihar Kano da ƙasa baki ɗaya, babu wanda zai iya fitowa ya gaya maka aikin APC na alkhairi guda ɗaya. A nan bari in fara bada misalin ɓangaren APC da ta ƙaƙaba wa jama'ar Najeriya ci baya, musamman Arewa da ba sa son wanda zai kawo ci gaba irin Injiniya Dr. Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso. In Allah ya yarda sai ka mulki Najeriya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba shi da abokin gaba, ba shi da abokin faɗa. Duk wanda kaji yana faɗa da Injiniya Dr. Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso, to maƙiyin jihar Kano ne, maƙiyin Arewa ne, maƙiyin Najeriya ne. Ba zan gushe ba sai na yaba wa gwamnan Gandu, gwamnan Gandu mai al'umma, gwamnan Gandu mai 'yan dangwale, gwamnan Gandu na jikin gwamna. Mai girma gwamna, a ƙara jawo bawan Allah nan da shi da kwamishinan matasa da Alhaji Yusuf Garo Shaunukan kashe kwari. Wannan bawan Allah yana ɗawainiya ba dare ba rana domin wakilin ƙaramar hukuma, wakilin state, wakilin jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Wannan bawan Allah ba za mu gushe ba sai mun ƙara jinjina maka saboda taimakawa al'umma da kake yi ba dare ba rana. Alhaji Ibrahim Yusuf Garo, Ubangiji Allah ya saka maka da gidan aljanna, Allah ya ji kan hajiya.
Junaidu Ibrahim Kabo. Da kalaman na Junaidu Ibrahim Kabo, shirin Iya Ruwa Fidda Kai na wannan lokaci ya kammala. Da haka, a madadin hukumar gudanarwa ta gidan rediyon jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Comrade Abubakar Adamu Rano da jagoran sashen al'amuran yau da kullum Rulwa ne Idris Malikawa Garu. Abokan aiki Binta Idris Wala, Shafi'u Abdullahi Fanshekara da Badiya Ibrahim Muhammad Indabawa. Aminu Umar Hotoro da na jagoranci gabatarwa a wannan lokaci ke fatan za mu yi hutun ƙarshen mako lafiya. Na baukalau.